الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, kamar yadda sanarwa ta gabata cewa muna da manya-manyan baƙi, manya-manyan malamai waɗanda suka kawo mana ziyara wannan gari mai albarka na Yola saboda abubuwa guda biyu. Akwai walima na ɗan uwanmu Alai Sa'idu Sani mai cosmetics da ya aure, wanda shi za a gabatar a yanzu. Sannan kuma da yaye ɗalibai mahaddata Alƙur'ani wanda Madrasatu Ummul Qura li Tahfizil Qur'anil Karim za ta gabatar a bisa jagorancin Alaramma Sadiq Awwal Tafai. To insha Allah wannan karatu na walima ne na auren Alai Sa'idu Cosmetics insha Allah. Muna tare da manya-manyan malamai guda uku. Akwai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda na Hisba na jihar Kano, kuma ya riga ya iso, muna tare da shi a nan. Akwai kuma Sheikh Adam Muhammad Dokoro daga garin Gombe, wanda shi ma muna tare da shi a nan. Dukkaninsu malamai ne sanannu, ba sa buƙatan wani ƙarin bayani, ba wanda bai san su ba. Sannan kuma tare da su akwai Alaramma Abba Zaria, wanda shi ma kun riga kun san shi, ba buƙatar ƙarin bayani. So insha Allah kafin su malamai su fara karatu, za mu kira shi Alaramma Abba Zaria ya zo ya mana karatun Alƙur'ani, domin wurin ya ƙara samun nutsuwa kafin insha Allah ya gabatar da malamin na farko. Alaramma, falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره، واستغفره إنه كان توابا. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Masha Allah, gwani Sheikh Abba Zaria. Kamar yadda ya karatu Alkur'ani, kuma in ka bashi lacca ma zai yi, in tafsiri ka bashi ma kuma zai yi. Sai dai kawai kun fi saninsa da karatu Alkur'ani, amma malami ne bi ma'anar kalima. To Allah ya saka masa da alkhairi. Ba tare da bata lokaci ba, zan gabatar da Sheikh Adam Muhammad Dokoro, insha Allah ya gabatar da tasa laccar kafin mai lacca na gaba. Falyatafaddal Sheikh mashkuran wa ma'jura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة ثانية. Na farko, godiya ce ga shi Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, ba don komai ba sai don dalilin samun karuwa da ɗan uwa ya samu, wato shine na mata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wa wannan aure albarka, ya haɗa tsakaninsu cikin alkhairi. Na biyu, walima ce, amma ta jan hankali, watakila ba ta cin abinci ba ne ko? Domin ina jin mutane sun yi yawa, kowa ba zai samu take away ba a nan, sai dai kowa zai samu take away na lada. Yawa. Saboda haka kowa za a zuba mishi a mudun shi, zai tafi da shi, kuma zai tarar da sakamako ranar kiyama. Muna roƙon Allah ya sanya mu kowa a mizaninsa na kyawawan ayyukansa.
Duk da cewa mu alhamdulillahi mun ci mun girgije tun ɗazu can, saboda shi wannan bawan Allah ya mana hidima, mun ci mun girgije sosai don mu mun ci walimar a can. Yanzu nan kuma za mu ba ku wasu tsaraba ce, tsarabar kuma wanda ta shafi aure, saboda likulli makanin maqal, ana cewa kowane mahalli da maganarsa. Wannan magana ce ta mahalli ne na aure, magana ce wacce ya kamata a yi ta akan aure. Ba za mu zo mu yi ta karanta surori ko ayoyi na tashin alkiyama ba a nan, domin muna ga kamar nan guri ne wanda ya kamata a yi maganganu na holewa da kuma waɗanda ba su samu damar wannan holewar ba, muna roƙon Allah ya ba su dama su hole. Amma dai shi na san ango watakila ba zai buƙaci a yi ta karatun ayoyin alkiyama ba, da zai fi gane cewa ai karatu ne na ayoyin da za su ba da zamantakewa. Saboda haka shi yasa yan wasu abubuwa ne na jotting ɗinsu, zan kuma karanta su, tunda malam ya ce walima ce, kuma kenan ni dama na zo ne saboda walimar. Akwai abubuwa kamar guda uku da zan yi magana a kansu. Idan Allah ya sa na ƙare su ko lokacin da aka bani bai yi ba, zan tattara in yi gaba. Idan kuma ban ƙare su ba, watakila aka ce mun lokaci ya yi, to a nan ne kila ko rigimar za ta ɗan taso watakila. Waɗannan abubuwa da za mu yi magana a kansu shine akwai maƙasidun zawaj ko maƙasidun nikah, wato manufar shar'anta aure da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shar'anta shi a cikin littafi, ya turo manzo, manzon kuma sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da theory, ya yi practical, ma'ana yan karantawa mutane ayoyin kuma ya yi auren a aikace. Menene manufa cikin wannan shar'anta aure? Za mu yi magana kaɗan. Sannan kuma abu na biyu shine za mu iya cewa husnul ma'ashara ko kuma at-ta'amul bainaz zawjayn, mu'amalar da ya kamata miji da mata su rayu akan wannan mu'amala. Sannan abu na uku wadda in Allah ya sa mun samu lokaci shine nasiha litajannubil khilaf bainaz zawjayn, wato za mu ba da wata nasiha domin a nisanci samun saɓani a tsakanin ma'aurata. Waɗannan abubuwa guda uku su ne za mu yi magana a kansu insha Allah a taƙaice. Daga cikin manufofin aure shi ne malamai suna cewa akwai al-istijabatu lillahi azza wa jal, wato amsa ma shi Allah mabuwayi da ɗaukaka. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata a cikin littafi, ya ce mutane su yi auren. Akwai fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Ubangiji ya ce ku aura abun da ya yi muku daɗi ko abun da kuke so, wato daga cikin mata, ko dai biyu ko uku uku ko huɗu huɗu. Waɗannan duka Allah ya ba da wannan umarni. To kenan wanda ya aure kamar ya amsa wannan umarni ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayar. Ya faɗi kuma a cikin Alƙur'ani har yanzu yana cewa wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Allah ya ce ku masu ‘ya'ya ku aurar ma gwagwaren cikin ku waɗanda ba su da mata, wato idan sun kasance fakirai ne, Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya ce zai wadata su daga falalarsa. Wannan ya sa ma wasu daga cikin malamai suna ganin cewa aure tattali ne na arziki, saboda ƙarshen ayar Allah ya nuna cewa in fakirai ne zai wadata su, kuma ya ce wallahu wasi'un, Allah mayalwaci ne kuma alimun masani. Wani yana nuna shi Allah shine mai yalwatawa kuma shine ya san kafar da zai bi ya yalwata maka idan kai auren.
Babban abin da ake nema a gurinka shine ka yi auren yadda manzon Allah ya ce a yi.